Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa bayan zuwa ƙasar Mali da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiani ya yi, ya kasance zuwansa ƙasar ta Mali sun tattauna a tsakanin ƙasashen guda uku wa'anda suke maƙwabtaka da juna, ƙasar Mali da Burkina Faso da ƙasar ta Nijar, akan cewa suna shirin buɗe babban banki a tsakanin ƙasashen guda uku wanda zai dinga taimaka musu a tsakanin ƙasashen guda uku. Wannan dai banki da suke shirin buɗewa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar shine zai taimaka wa ƙasashen guda uku domin haɓaro da tattalin arzikin. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla. Rahotanni suna bayyana cewa bayan sauka a ƙasar Mali da shugaban ƙasar Nijar ya ziyarci ƙasar Mali ɗin, wanda ta kai cewa sun zauna a tsakanin ƙasashen guda uku na Mali da Burkina Faso da ƙasar ta Nijar. A zuwan dai shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiani ƙasar ta Mali, sun tattauna akan wasu sabgogin da zai taimaka wa ƙasashen nasu guda uku. A bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar, wanda ya kasance cewa a kaf faɗin Afirka ƙasashen da suka nuna musu goyon baya ita ce ƙasar Mali da Burkina Faso ɗin, wanda suka nuna wa ƙasar ta Nijar kan cewa za su shiga mata duk wani faɗa da ta taro. A yanzu dai bayan tattaunawa ɗin dai da suka yi, suna shirin buɗe wani katafaren babban hannun zuba jari wanda za su gina shi a ƙasar ta Nijar, babban bankin da zai dinga taimakawa ƙasashen nasu guda uku. A yanzu dai ƙasashen guda uku kowa yana jin daɗi a jamhuriyar ƙasar ta Nijar kan cewa a yadda ake ganin ƙasashen guda uku sun haɗe kansu. Bayan zantawa da aka yi da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar, sun nuna farin cikin su akan haka da yadda suke samun ci gaba a kullum da kullum. A yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna fuskantar rashin wutar lantarki da yake tsokane wa ƙasar ta Nijar ido, wanda ta kai cewa wasu ayyukan ba sa iya gabatar da su tun da babu wutar lantarki. Amma kuma a yanzu suna shirin fara gina babban katafaren kamfanin da zai dinga kai musu wutar lantarki daga ƙasar ta Nijar. A hasashen masana kuma wasu suna cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya mayarwa da ƙasar ta Nijar wutar lantarkin. To amma dai wasu kuma mutanen suna ganin ba haka ba ne. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha.